أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai mai iko da ƙudura da irada da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaitawanmu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito duniya da lahira. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo, innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala ya sake nuna mana wannan rana, ranar Litinin, a inda muke 28 yau ga watan Rabi'ul Awwal na wannan shekara ta Hijiriya 1444, wanda ta yi daidai da 24 ga watan 10 na shekarar miladiya 2022. Rana ce mai albarka da muke karanta Sahihul Bukhari, littafi mai albarka da daraja da kima, mafi ingancin littafi bayan Alkur'ani bisa ittifaƙin malamai. Muna nan a kitabu tafsir, littafin tafsiri. Za mu tashi da izinin Allah subhanahu ta'ala a sabuwar sura ta 25, ita ce Suratul Furqan. Suratu Al-Furqan. A jerin gwano surorin daga Fatiha kana gangarowa ita ce ta 25. Al-Furqan bi ma'ana rarrabe abu, suran da take rarrabe wa al'umma dokokin Allah, su san menene halal, su san menene haram, su san meye Allah ya umurni da shi, menene Allah ya yi hani, su san wannan, su san wancan. Alfurqan wanda take rarrabe abu dalla-dalla. Wa qala Ibnu Abbasin, bismillahir rahmanir rahim, wa qala Ibnu Abbasin, Abdullahi dan Abbas, Allah Ubangiji yadda da shi, ya fassara mana wannan kalma wanda ta zo a cikin suratu, a cikin suran. Ita ce ta aya ta 23 a suran. Ma'anan haba'an manthura, haba'an manthura, ga yanda cikakkiyar ayar take. Allah maɗaukakin sarki yana cewa qadimna ila ma amilu, za mu gabatar da dukkan ayyukan da kafirai suka aikata. Dukkan wani aikin da kafiri yake aikatawa a duniya wanda da musulmi ne ya aikata shi, to da lada ne, sakamakon shi aljanna. Amma in kafiri ya aikata shi, in ji Allah, ya muke da wannan aikin? Faja'alnahu, Allah ke muna sanya dukkan wani aikin kafiri na alkhairi ya zamanto haba'an, mu sanya shi wato ƙura, mansuran, wanda iska in ta kaɗa take sheƙar da shi, ka neme shi ka rasa. Wato aikin kafiri baya taɓa zama. Da kafiri zai zo mu yi sallah da shi, ya yi shekara da shekaru muna sallah da shi, yana nan a kafirin shi. A yi azumin watan Ramadana, yana nan a kafirin shi. Ya je haji misali, yana nan a kafirin shi, ba a sani ba. Duk waɗansu ayyuka da ake yi wa lahira, a samu lahira, a samu aljanna, Allah maɗaukakin sarki ce ba ma karɓa wa kafiri, sheƙar da shi muke yi kawai, mu watsar da shi, mu tarwatsa shi. Kamar yadda in ana iska ka samu toka ka ɗauka kana tumurmushe toka, kuma ana wata irin iska da guguwa tana kaɗawa, yanda ba za ka ga inda tokan take ba, to haka muke sheƙar da ayyukan kafirai. Ba ma karɓa musu, in ji Allah, ba ma karɓa musu. Sai dai malamai suka ce idan kafiri ya zamanto mutumin kirki, mai taimakawa mutane, mai ciyar da dukiyarsa, yana da abun charity, abun nan organization, yana mini, yana misali tona rijiyoyin borehole, Rijiyoyin burtsatse, yana gina gidajen marayu, yana taimakawa jama'a, 'yan makaranta, marasa lafiya, gina gidaje, duk gasu nan dai ayyuka na alkhairi. To malamai suka ce a wajen Allah bai da komai, bai da ladan wannan. Sai dai ya Allah zai yi da shi? Allah zai kare shi daga sharri, zai kare shi daga ɓarayi, armed robbers, kidnappers. Allah zai ƙara haɓaka harkokin kasuwancinsa da business ɗinsa. Allah zai ƙara haɓaka su, ya ƙara boosting ɗinsu, suna abin nan, suna haɓaka, ya riƙa samu, ya bashi lafiya, don dai jama'a su riƙa amfana. A kare shi daga dukkan ɓarayi su menene. Allah ya riƙe wa al'umma shi, ya ƙara haɓaka arzikin tunda yana da zuciyan yi wa mutane aiki, ya ba shi lafiya, ya kare shi daga sharri, daga dukkan abin da zai tarwatsa wannan kasuwancin nasa, don a daɗe ana moransa, kuma ya mutu bai da daidai da ƙwayan zarra a wajen Allah. Malamai suka ce abin da Allah yake wa kafiri kenan, ya ba shi da lafiya, ya ba shi komai mai kyau haka, gida mai kyau, mota mai kyau, don a riƙe shi. Kaga aka sa mai ciwo ya mutu da wuri, ɗan roba suna kwashewa, kidnappers, ai kaga jama'a ba za su amfana ba. To abinda kawai ake yi wa kafiri kenan. Ina fata an gane. Amma a lahira, saboda rashin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, kalman shahadan nan da bai karɓa ba, to ba za ta amfane shi ba. Shine ma'anan wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Ibnu Abbas ya ce haba'an manthura ai ma tasfi bihi rihu, abinda iska ke shekar da shi. Kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya ce a suratu, ina jin ko suratu Maryam ko suratu abin wannan, inda Allah ya ce wa wanzur ila ilahika alladhi zalta alaihi aqifan lanansifannahu summa la naj'alannahu fil yammi, fil yammi nasfan. Za mu shekar da shi bayan an kona wannan ɗan maraƙin da Musa Samiri ya yi musu da gold, an ƙona shi ya zaman toka. Sai aka ce unzur ila ilahika alladhi zalta alaihi akifan lanansifannahu fil bahri fil yammi nasfan. Nasfan shine ma tasfi bihi rihu, a za a shekar da shi a cikin teku ya zamanto ba ma asalinsa, ba a maganin shi. To shine to yanda ake shekar da aikin kafiri a wannan kamannin, haka ake shekar da aikin mai riya, mai yi don mutane su gani. Kamar yadda Allah ya ce a cikin suratul Baqara, ya ayyuhal ladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha kalladhi yunfiqu malahu ri'a'an nasi famathaluhu kamathali safwanin alayhi turabun fa asabahu wabilun fatarakahu saldan, fatarakahu saldan. Tun ne dutse mai santsi haka, mulmulalle dogo, ruwan sama aka kwara ruwan sama, da Allah yana barin ɗan ƙura-ƙuran da yake kai, wanke shi yake kawai, kaga dutsen tsab babu komai. Haka ake wanke aikin mai riya, baya karɓuwa a wajen Allah. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Sai wannan kalma ta gaba, madda dhilla, madda dhilla. Wannan aya ta zo a 40 da aya ta kalma ta zo a aya ta 45, a inda Allah maɗaukakin sarki yake cewa ara'aita man ittakhadha la alam tara ila rabbika kayfa madda dhilla walau sha'a laja'alahu sakinan thumma ja'ala ash-shamsa 'alayhi dalila. Ba kwa gani yanda Allah maɗaukakin sarki yake tsawaita wato inuwa? Inuwa tana farawa, inuwan kowane abu tana farawa daga fitan alfijir, fitan rana. Rana na fita, to zaka ga inuwan abu ya fara, ya fara yana ɗaga, yana ɗaga, yana ɗaga, yana ɗagawa daga fitowar rana har faɗuwarta. Duk wani abu zaka riƙa ganin menene inuwansa. To yanda Allah ya yi extending, ya tsawaita inuwan abubuwa daga fitowar rana Har faɗuwanta, duk wannan yinin, duk wannan yinin, yinin fitowar rana zuwa faɗuwanta, Allah yana tsawaita inuwa, da tsawaita inuwa. Da shi ake gane azahar, da shi ake gane zawali, da shi ake gane la'asar, da shi ake gane lokacin da ake auna inuwan abubuwa domin a gano lokutan sallah. To bi ma'ana madda zilla ay ma baina tulu'il fajri ila tulu'i shamsi, tsakanin afwan fitan alfijir kai zuwa fitan rana. Wannan wajen zaka ga ba dare ba, shi kuma ba yini ba, rana ba ta fito ba, sai kaga yanayin haka inuwa ne mai daɗin gaske da ‘yar iska haka, nasim breeze, zaka ji ɗan ƙanshi haka na irin iska mai sanyi haka. Duk wani abun da bai da lafiya ko ya suma, zaka ga in iska asuba ta kaɗa shi miƙewa yake yi. To Allah Maɗaukakin sarki shi yayi wannan. Allah ya ce da na ga dama sai in sandarar da inuwar kawai, wannan iskan babu ita, sai in batta dormant haka, an sandarar da ita, babu wani abin da ke motsi. Ni nake haka, in ji Allah subhanahu wata'ala. Da iska da ake sheƙa, in Allah ya ga dama sai in damke iskan kawai, in daskarar da ita, in riƙe ta, baka jin sam sam iska tana kaɗawa. In na ga dama sai in muku haka, in ji Allah subhanahu wata'ala. Sakinan ai bi ma'ana da'iman, bashi da'iman babu shi. Alaihi dalilan, thumma ja'ala shamsa alaihi dalilan. Sai Allah ya tabbatar mana da cewa inuwa nan tana motsi, sai Allah ya sanya fitar rana ita ce dalili da take nunawa yadda inuwa take tafiya, fitar rana. Sai aya ta gaba inda Allah Maɗaukakin sarki ya ce khilfatan tabarakallazi ja'ala fi sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran muniran huwa alladhi ja'ala al-layla wan nahara khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Khilfatan abin da ke maye gurbin wani, wannan ya matsa, wannan ya maye gurbinsa, wannan ya maye gurbin wannan. Asalin kalmar khilfatan an samo ta daga al-khalf, al-khalf baya, yanda ake ce Allah ya sa bayanka ta yi kyau, Allah ya sa bayanka bi ma'ana ƴaƴan da za ka bari a bayanka, Allah ya sa su gaje ka su ma su yi kyau. Ka san galiban in ba uba ya rasu, sai ka ga yara sun lalace, sun gurɓace, babu mai kulawa da su, sai su zamanto ‘yan daba ko menene. To idan mutumin kirki ne ya rasu, mai tsoron Allah, mai riko da addini, salihi, qaniti, sadiki, mutasaddiki, sa'ibi, mai tsoron Allah subhanahu ta'ala, in Allah da ƴaƴansa ba za su wulaƙanta ba, ba za su galabaita ba, albarkacin riƙon addini da uban nan yayi. To shine ake ce Allah sa bayanka yayi kyau, shine khilfa, wanda za su zo bayanka bayan ka matsa. Daga nan aka samo kalmar khalifa. Idan shugaba wannan ya mutu, sai wanda ya maye gurbinsa sai a ce khalifa, bi ma'ana wanda ya zo bayansa, wanda ya zo bayansa ya gaje shi. To idan rana ta tafi, me yake faruwa? Sai wata ta maye gurbinta. Can idan wata ta ɓace, sai rana ta maye me gurbinta. Haka ake tafiya kamar fedan keke. In ka san yadda fedan keke ke tafiya, wannan kafar kana danna ta tana gaba, sai wannan da da take gaban fedan kafan hagu he ta zamanto ina baya. Idan ka danna fedan ta koma ƙasa, sai fedan hannu kafan hagu ta koma sama. Idan ka rola he fedan dama ta zamanto ita ce a sama yanzu, wancan ta hagu da da take ita ce a sama, sai ta koma me? To he kaga haka, he kaga keke he tafiya yake. To exactly yanda rana da wata suke tafiya, wannan ya maye gurbin wannan, wannan ya maye gurbi wannan, wannan ya maye gurbi wannan, ana tafiya, he ka ji wai shekarunka kaza yanzu, sai kaga shekarunka kaza, sai kaga kawai ka yi furfura, sai kaga kawai ka canja, sai kaga wancan zamanin da za a je a tarar ba da kai ake yi ba kawai. Yawa aikinka zaman zaure, ka zauna a zaure, ka zauna, ka zauna, ka zauna, a tattara ka, a mai da kai rana in hantsi ya fito, ka sha vitamin C ko vitamin D ne. Rana me yake bayarwa ma? Eh, kai malam, ku duba physics ko biology da kyau, ku yi muraja'an shi. Ina jin Vitamin D rana ke bayarwa. Yawa, babban abin da za a ma a tattara ka ka sha vitamin D. Can in an ga ranar ma ta fara zafi, a mai da kai zaure. Ba a yi da kai kawai, ko ba a mutu ba kai an ajiye ka a gefe kawai, ka fita throwing. Kasa in kana ball, ƙwallo ta fita throwing ba ta fili kawai, ba a yi da kai. In ma ba ta dawo ba sai a jeho wata, 'yan ball su ci gaba kawai, wancan ko ta dawo ko kar ta dawo dai an jefo wata. Wallazi ja'ala al-laila wan nahara khilfatan, ash-shamsa wal laila wan nahara khilfatan, amma liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Ga wanda yake so yayi wa'azantu, zamanto mai wa'azi, fitar rana da faduwanta, fitar rana da faduwanta da wata sun ishe ka tunani. Sai ga da yanda kake a shekarun baya ba haka kake yanzu ba sam. To shine khilfatan, shine khilfatan, suna mai gurbin abin nan. Cikin su ake haifan mutum, cikin su yake aure, cikin su yake mutuwa, cikin su ake binne shi, cikin su yake shuka lahiran shi. In kaga wuta ta samu a gobe kiyama, makoman mutum a cikin waɗannan yanayin ya samu wutan, yayi aikin da ta kai shi wutan. In ka gaishe aljanna a cikin waɗannan kwanaki yanda suke moving, nan ya shuka aikin aljanna, nan ya shuka aikin aljanna. Yawa, ko a haife ka da daddare ko a haife ka da rana, ko ka mutu da ranan ko ka mutu da daddare, khilfatan su suke maye gurbin juna. Ko da ka tattara a ɗaki, ka hau gado, an kulle ka, ana miƙo ma abinci, kace kai ba za ka fita ba, ba za ka yi mu'amala da mutane ba, matukan suna tafiyan nan kai ma kana tafiya automatically. Ran da aka fidda kai sai ka an ga ka canja, sai an ga ka canja. Sun yi aiki a kanka kawai. Nan laila wan nahara ya amalani fika fa'amal fihima. Dare da rana suna aiki a kanka, kai ma ka yi ƙoƙari ka yi aiki a kansu kai ma. Ina fata an gane. To shine ma'anan khilfatan, ay man fatahu min al-laili amalun adrakahu bin nahar. Wanda aikin alkhairi ya kubuce masa da rana bai samu yayi ba, to yayi da daddare, to yayi sauri yayi shi da rana in gari ya waye. Aw fatahu bin nahari adrakahu bil layl. In wani aikin alkhairi ya kubuce maka da rana, ka yi ƙoƙari ka yi shi da me? Ka yi shi da daddare. Kar ka bar duka ranakun su tafi ba abin da ka shuka, ba abin da ka ajiye. Dare da rana kamar yadda taragon jirgi yake wucewa ne kawai. In ya wuce shi kenan, duk taragon da zai wuce ka riƙa jefa wani abu, ka riƙa jefa wani abu. Baka samu kai aikin alkhairi da rana ba, baka samu kai yan nafilfilu ba, baka samu kai karatun alkur'ani da rana ba, baka samu kai istighfari da tasbihi da azkar da hailala, to kai sauri in dare ya zo ka yi utilizing din shi. To idan daren yayi shi ma baka samu ba, to kai sauri gari na wayewa, yinin da zai zo next, kai sauri ka dasa waɗannan abubuwa, ka dasa waɗannan abubuwa. Amma abu na wuciya, suna wuciya kamar taragon jirgi, sai an je tasha ba lodi, ba lodin ka, kowa ya kai lodi ana saukewa, kai sai an je can babu komai da za a sauke, za a sauke. To Allah ya ce tafiyan dare da rana, yini da dare sun ishi mutum tunani. In mai gode wa Allah ne shi ma ya yi ƙoƙari ya gode wa Allah. Liman arada an yadhakkara au arada shukura. Shine Allah ya kawo ayyukan bayin Allah, wa ibadur rahmanil ladhina yamshuna fil ardi haunan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama walladhina yabituna li rabbihim sujjadan. Wa kaga da dare kenan, aikin dare gashi nan. Sai wa qala al-Hasan: hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Ayata 74, kusan ita ce ta ƙarshe ƙarshe. Allah ce wallazina, Allah ya yaba wa mumunai wanda ya ƙuluna, kullun zaka ji suna addu'a, suna furtawa da harasansu cewa rabbana hablana min azwajina, Allah ka ba mu daga matayenmu.
Haihuwan da matanmu suke yi, suke mana, to Allah muna roƙo cikin abin da suke haifan mana, wa zurriyatina, da zurriyan da suke haifan mana, ‘'ya'yan da suke haifan mana, da jikokin da ‘'ya'yanmu suke haifan mana, da tattaɓa kunnen da jikokinmu za su haifan mana, haka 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 ana tafiya. Ya Allah, duk ka sanya su ƙurratu a'yun, ka sanya su abin sanyaya ido a gare mu. Ka sanya su abun sanyaya menene? Ido a gare mu. ‘'Ya'yan da matanmu suke haifa mana direct, ka sanya su abun sanyaya ido a gare mu, sanyin ido a gare mu. ‘'Ya'yan da haka haifan su ma wanda za su haifa, ka sanya su sanyin ido a gare mu. Haka na man tattaɓa kunne, jikoki can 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 can, duk in suna nan, Allah ka sanya su abun sanyin ido a gare mu. Bi ma'ana sanyin idon abin da ake nufi ba su zamanto hamshakai wanda suka tara duniya ba, a'a, masu ɗa'a wa Allah da biyayya ga Allah. A ji wane ɗin nan hafizin ƙur'anin nan wanda yake karantar da al'umma yake abin nan, ɗanka ne, ko jikanka ne, ko tattaɓa kunnenka ne, wanda yake ba da guduma a addinin musulunci can, karatuttuka, fahimtar da mutane cikin gida da waje, wanda ake ganin nan ɗanka ne, abin duka ka gansu shiryayyu kimsatsu akan hanyar Allah. Shine ƙurrata a'ayun ɗin, shine ƙurratu a'ayun. Ina fata an gane ko? Shine ɗan da mutum yake fata in ya mutu ya bari, awwaladun salihun yad'u lahu, awwaladun salihun yad'u lahu. To shine ake fata. Ina fata an gane ko? Annabi Zakariya ya ce, rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayban fahabli min ladunka waliyan yarithuni wa yarithu min ali Yaqub waj'alhu rabbi radiyan. Ka sanya shi abun yardajje ya Allah, ka sanya shi yardajje. To ƴaƴanka duka. Aw kuntum shuhada'a idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun. Wa nahnu lahu muslimun. Ina fata an duk ƴaƴanka Allah ya kimtsa su. To shine ya Allah ka ba mu daga abinda matayenmu ke haifa mana ƴaƴan da za su sanyana mana ido, su zamanto sanyin ido a gare mu. Amma ɗanka a ce ɗan daba ne, ɗan shara ne, ya sare wannan, ya sare wancan, ya hana jama'a walwala a titi, ya koma daji, ya zamanto kidnapper, ya koma nan, ya zamanto ɗan fashi, ya zamanto ɗan bindiga, jini kawai. Allah tsine ma wannan da iyayen da suka haife shi, Allah la'anci wannan da zuri'an da suka haba. Menene ina alkhairi anan? Ko ɗan daba aka baka kullum kana police station, sanyin ido ne? Ina ido yake sanyi kullum yana zub da hawaye masu zafi? Ina sanyin ido kullum jininka na hawa? Ina sanyin ido kullum baka bacci? Kullum zuciya tana abin nan. Ya kaji ai ya samu heart attack, wallahi yaron shi. To me alkhairin irin wannan? Wannan shine ma'anan wannan kalmar kenan. Hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin, kuduba fi ta'atillah. Fi menene? Fi da'atillah. Fi da'atillah, wajen yi wa Allah subhanahu wa ta'ala da'a. Wa ma shay'un, babu wani abu a duniya aqarra li'ainil mu'min wanda yafi sanyaya idon mumini min an yara habibahu fi ta'atillah, irin kaga masoyinka akan da'a, akan tafarki, akan hanyar Allah. Babu abin da zai burge ka ka ji daɗi da natsuwa a zuciya irin kaga wanda ka fi so, masoyinka. To ina jin a cikin masoyanka duk ba wanda suka kai ƴaƴanka tukuna, su ne number one, ko iyayenka makamantunsu. Mu duba irin damuwa da Annabi Nuhu yayi da ya ga ɗan shi Kan'ana ya halaka. Yayi ta kiran shi, ya bunayyar kan ma'ana, Zo ka hau jirgin nan tare da mu. Yace a sa'awi ila jabalin ya asimuni min alma. Dama baya ji, mai sabo ne. Ya za a yi babanka ya ce ka hau jirgi, ka ce ni can zan hau? Ko da kana sha'awan hawan dutsen, tunda babanka ya kira ka ba sai ka zo ba, ka masa da'a. Wahila bainahuma mawjun fakana min al-mughraqin. Wa nada annabi Nuhu ya kira Allah ya ce inna ibni ma'i, inna ibni min ahli wa inna wa'adaka alhaq. Ya Allah, to ga ɗana, kai alƙawari zaka kuɓutar da iyalaina da ahalina, ga ɗana ya halaka. Yace innahu laysa min ahlika, baya cikin iyalanka, ahalanka, innahu amalun ghairu salih. Ce inda ka tambaye ni ina me yasa na halakar da shi, wannan maganan da kai bata yi ba, in ji Allah. Annabi Nuhu, maganan ka bata yi ba. Ba a challenging ɗina akan abin da na yi. Ni in na yi abu la yus'alu ne amma yaf'alu. Ni Allah ba a tambaya na why kai kaza. La yus'alu amma wahum yus'alun, ku ne zan tambaye ku, in ji Allah. To daga baya ya tuba, ya ce ya Allah, ba zan sake tambayan ka wani abu ba, ka gafarta mu, ka gafarta mu. Mu ga Annabi Ibrahim yanda ya so ya ga mahaifin shi akan ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiya, ya abati la ta'budi shaytan inna shaytana kana lirrahmani asiya, ya abati, ya abati, ya abati. Babu kira na ladabi da girmamawa da tausayawa. Amma ce aragibun anta an alihati ya Ibrahim, la in lam tantahi la arjumannaka fahjurni maliyan. Qala salamun alayka sa'astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiyan. Baba ka bi ni fa, shiriya ta zo mun, wani ilimi ya zo mun wanda bai zo maka ba. Allah ya bani wani sani da ilimi da bai zo maka ba. Ka bi ni baba, zan shiryar da kai tafarki madaidaici. Ya babana, kar ka biye ma shedan. Shedan fa baya shiri da Allah, saba wa Allah yake yi. Ya baba, bana son wani ɓangare na azaban Allah ya shafe ka. Ya babana, ya baba, ya baba. Yace kai ma ka shiga layin masu kyaman addini na da abin da nake bautawa ne? Ce in baka shiga taitayinka ka shiga hankalinka ba, la'arjumannaka, zan sa a jefe ka har ka mutu. Wa hajurni maliyan, kuma ka ƙaurace mu har abada. Ce salamun alaika, amincin Allah tabbata gare ka baba. Sa'astaghfiru laka rabbi, zan nema maka gafaran Ubangijinka, Ubangijina dai. Innahu kana bi hafiya, shi mai tausaya mun. Mu duba yadda muke mu'amalanti, yanda kullu kowa yake fatan ‘ya'yansu su shiryu. Idan ka je suratu Ali Imrana, menene matan Ali Imrana ta yi buri? Menene mahaifiyar annabi ita Maryam ta yi buri, matan Imrana? Ya ce rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni innaka sami'ud du'a, innaka sami'u. Falamma wada'atha qala rabbi inni wada'tuha untha wa laysa adh-dhakaru wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa adh-dhakaru kal untha wa inni sammaytuha Maryam. Sai ta ce me? Wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha minash shaitanir rajim. Kuma fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa ambataha nabatan hasana wa kaffalaha Zakariya. Tace ya Allah, na maka alkawarin cikin nan da nake ɗauke da shi, in na haife shi ya Allah ɗa namiji, na sarayar da shi, na sadakar da shi gaba ɗaya ga yi wa ɗakin Ka'abanka hidima kawai. A ɗakin Ka'abanka zai zauna, Baitul Muqaddis, na'am, yana hidima. Mu duba yadda yake burin ya ga iyalin shi, ‘ya'yan shi, ɗa ya zamanto mai ɗa'a wa Allah. Da ta tashi haifan shi, ta haifi mace. Ta ce Allah, na haifi mace akasin abin da nake tsammani, akasin abin da nake buri. Ga ta nan, inni sammaituha Maryama, na sanya mata suna Maryam, kuma ina neman kariyanka daga gare ka ya Allah, ka kare ta, ita Maryam ɗin, da zurriyan da za ta haifa, ‘ya'yanta da jikokinta da tattaɓa kunne har ƙasa har ƙasa, wa inna zala, duk ina kare su, na roƙi ka kare mun su mina shaitanin rajim. Fataqabbalaha rabbu, sai Allah ya karɓi addu'anta. Da ya tashi ita Maryam ɗin ya bata ɗa Annabi Isa, ɗa mai albarka.
Ɗa mai kaza kaza kaza. Mu duba yadda ta yi including ɗin ‘'ya'yan da za ta haifa da ‘'ya'yan da ‘'ya'yanta za su haifa, duka Allah ya kare su daga shaiɗan. Annabi Ibrahim da ya zo ya zauna a Kaba ya ce, "Rabbi inni askantu min zurriyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitikal muharram rabbana li yuqimus salah." Li yuqimus salah. Gashi naka Hajara da ɗanta Ismail da duk abin da za a haifa da zurriyata, na ajiye su a ƙungurumin dajin da babu shuka, babu ruwa, babu mutane, babu abinci. Ni na kawo su, ya Allah, li yuqimus salah, su riƙa sallah kawai. Ya raba su da gida, ɗan yana jariri, don kawai ya gansu akan ɗa'an Allah. To shine wannan rabbi habli min ladun hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin ay fi ta'atillah. Wa qala Ibnu Abbas, Abdullahi dan Abbas, Allah ubangi yadda da shi, thuburan ya fassara mana kalman thuburan. Thuburan shine wailan, shine yani yasu kawai, in short form, yani yasu, kaitona, wayyo Allah na, shine ma'anan thuburan. Irin kuka da takaicin da ‘yan wuta za su riƙa yi in sun ga jahannama a gabansu, ana kaɗa ƙeyansu za su faɗa a ciki. Sai ga suna ce wayyo Allah na. In ka ji wannan kalman babu lafiya. Wayyo ni yasu, wa fi riwayatin kenan. In ka ji an kira yasu, al'amari ya me ko wayyo, al'amari ya ɓaci. Kai tona, kai co, al'amari ya kyau ne? To shine ma'anan kalman thuburan, ai wailan, irin kuka da takaici da waɗannan kiraye-kiraye da mai nadaman da nadaman ba za ta amfane shi ba zai riƙa yi. Kai cona, wayyo ni yasu. Allah ya ce kar ku kira yasu ɗaya, ku kira ya plural ɗin yasu da Hausa. Na? A malakai ba ka fa cikin list wanda suka san Hausa. Ba na raba ka da injiniya ni yasu plural ɗin shi. Na? Kawai ita kanta. To a Larabci Allah ce kar ku kira yasu ɗaya, ku ne ku yi ta kiran yasosin da yawa su zo in za su iya kare ku. La tad'u thuburan wad'u thuburan kasiran. Ba kwa ji ba? An ce a duniya ku yi sallah kun ƙi, ku yi kaza kun ƙi, sai kun zo lahira kuna ni yasu ni yasu. Kada ku kira yasu ɗaya ma, ku gayyato duk inda yasun suke su zo, in za su iya hana ku shiga wutan, bismillah, in ji Allah. To suburan shine wannan kalma dai na takaici, na nadama da zaka ji an ɗora hannu a kai ana nadama. Shine ma'anan suburan ay wailan, wailan. Wa qala ghayruhu, wani ya ce as-sa'ir al-muzakkar ne, muzakkar. Muga suburan din a wata aya ne, aya ta 13 da 11. Za a yi reverse kenan. Aya ta 13 da ta 14 kenan a ƙur'ani. Allah Maɗaukakin sarki a tun farkon ayan nan, bal kazzabu bis sa'a, aya ta 11, Allah ce kafirai sun faƙi yin imani, an yi sun faƙi, in ji Allah. Kai ƙarshen ta ma kazzabu bis sa'ati, sun ƙaryata ma alkiyama, cewa ba za a ma tsaya ba, babu ma wata alkiyama, babu wani hisabi ma, ballantana ma a ce wai za su tsaya. Allah ce wa a'tadna liman kazzaba bis sa'ati sa'iran, mun tanada wa duk wanda ya ƙaryata ranan kiyama, mun tanada masa sa'iran. To shine aka ce sa'ir din menene ma'anan kalman sa'ir, as-sa'ir? Shine aka ce as-sa'iru muzakkar, wato masculine ne, masculine gender ba feminine gender ba ne. Da sa'iratu aka ce, sa'iratu aka ƙara Ta'un shine ya zamanto feminine, wato mace kenan. To aka ce as-sa'iru dai muzakkar. Wa tas'ir, ma'anan kalman tas'ir shine rura wuta. Yanda zaka ga wajen makera yanda suke mai ziga-zigi yake rura wuta, yana hura ta tana ƙara haɓaka, shine ma'anan Allah ce mun tanada musu wuta wanda take tsananin huruwa, take tsananin horuwa. Abinda duk kake so ka gasa shi ya zauna ya da sauri ko ka dafa shi, in ka ɗora za ka ga kana fifita shi, kana fifita wutan, sai ka ga tana ƙara ruruwa, sai ka ga nan da nan abu ya dahu. To a cikin wutan jahannama idan ana rura ta, al-idram, ana ƙara haɓaka ta, tana horuwa, shine sa'ir. Wutan sa'ira bi ma'ana wutan da ake rura ta lokacin da aka jefa mutum a ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi yasa Allah ce kullama khabat zidnahum sa'iran. Duk lokacin da wutan ta yi kaman za ta yi sanyi sanyi haka, Allah ce zidnahum sa'iran, sai mu ƙara hura ta, mu rura ta, kullum za ka ganta a hure ma malam. Ko kuma at-tawaqqu wal idramu huwa at-tawaqqudu shadid, shine huruwa mai tsanani, kullum ka ganta ja kawai. Allah rufa mana asiri. Sai tumla alaihi, tumla alaihi ga asalin ayan. At-tumla dai shine daga imla'i, dictation, a karanta maka abu daga tilawa. Kullum kana abu a karanta maka ayan Allah. A karanta maka ayan Allah, a karanta aya ka bari Allah ya ce kaza kai, Allah ya ce kaza. Kullum ana karanta mutum ayoyin Allah, tilawa, a karanta maka abu shine tilawa. Shine idza tutla alaihim ayatuna, idan aka karanta musu ayoyinmu. Wa idza tutla alaihim ayatuna qalu qad sami'na law nasha'u laqulna mithla hadha in hadha illa asatirul awwalin. Yace kai mun gaji da jin waɗannan tatsuniyoyin kaji, in aka karanta musu ayoyin Allah sai mun gaji da jin waɗannan tatsuniyoyin. Ayan ita ce ta biyar, ayi gaba ayi baya kenan. Wa qalu asatirul awwalin iktatabaha fahiya tumla alaihi bukratan wa asila. Sai ka ji kafirai in sun haɗu suna yi wa manzo Allah izgili, su ce ayoyin da manzo Allah yake karanta musu, sai su ce tatsuniyoyin mutanen da ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya je ya kofo su daga wani gu. Fahiya tumla alaihi bukratan wa asila, ana karanta masa yana rubutawa safe da yamma, sai ya zo kawai yana karanta mana. Eh, wai za a yi tashin kiyama? A'a, za a tada duniya, za a tada iyayenku, za a tada ku gobe kiyama, Allah zai tada mamaci. Suka ce a tada iyayenmu da kakanninmu mana. Mun daɗe da jin wannan labarin tun muna yara. Iyayenmu, kakanninmu sun mutu ba a tada su ba tun muna yara. Iyayenmu ma suka mutu ba a tada su ba. Ƙanina ya mutu ba a tada shi ba, yana ya mutu ba a tada shi ba. Saboda haka don Allah, don Allah, maganan tada mamacin nan a daina damun mu. Wannan asatirul awwalina ne, tatsuniyoyin mutanen da, story menene telling can. Kawai mun gaji da irin wannan. Ku duba yadda suke gaya ma manzo Allah in ya karanta musu aya. Nan tatsuniyoyin mutanen da ne yake zuwa ya kofo daga wani gu a rubuta masa ya zo ya ta damun mu a nan. Tumla alaihi ay tuqra'u alaihi min amlaitu wa amlaltu, daga imla'i, shifta, dictation. A faɗa ma abu kana rubuta, a faɗa kana rubutawa. Suka ce abin da Muhammadu ɗin yake kana wai ayoyin Qur'ani annabi wani gu yake zuwa a ɗan faɗa masa ya rubuta shi kuma ya kwaso ya zo yana damun. Ku duba yadda suke gama annabi sallallahu alaihi wasallam da yanda suke gama Qur'ani cewa waƙoƙi ne, tatsuniyoyi ne kawai. Sai arrassi, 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 aya ta nawa kenan? A kazzabat ashabur Rassi, mutanen arrasu. Menene arrasu?
Shine al-ma'adin. Al-ma'adinu jam'uhu risasun. Shi ar-rassu ɗin nan shine ma'adini ne, ma'adini da ake tono shi daga ƙasa shine ar-rassu. Yana nan kaman kwalli, yana nan kaman kwalli. Shi yasa ake kiran pencil ake kiran shi qalamun rasas, qalamun rasas, saboda dan wannan abun pencil ɗin nan idan aka feke zaka gan shi kaman kwalli kwallin nan. To a ƙasa ake haƙo shi. To waɗannan al'umman da suke zaune a wannan eriyan akwai irin wannan ma'adinin a ƙarƙashinsu a ƙasan da suke, sai aka kira su ashabur Rassi wa Thamud. Ashabur Rassi wa Thamud. Wannan shine ma'anan arrassu. Al-ma'adinu ma'adini ne, jam'uhu risasun. Sai ma ya aba'u, qul ma ya aba'u bikum rabbi laula du'a'ukum faqad kadhabtum fasawfa yakunu lizaman. Ƙarshen suratul Furqan inna. Me kalman ya aba'u? Yuqalu, ana ce ma aba'tu bihi shay'an. Ka nuna damuwa da mutum, ka nuna damuwa, concern da mutum. Allah ce qul ma ya aba'u bikum rabbi laula du'a'ukum. Allah ya ce ka gaya musu ya Muhammad, ce Ubangiji na ni Muhammadu wallahi ya ce da ba don addu'o'in da kuke kuna roƙon Allah ba, da ba ruwan Allah da ku, da ba ruwan Allah da ku, Allah ba zai taɓa kawo muku ɗauki ba. To amma saboda addu'o'i da kuke yi, addu'o'i da kuke, ya Allah ka mana kaza, Allahumma srif anna sayyi'aha, la yasrif anna sayyi'aha illa anta, Allahumma unsurna, Allahumma dammir a'da'ana, Allahumma dammirhum tadmiran shadidan, kaza kaza. Da ba don waɗannan addu'o'in da kuke yawaita yi ba, kuna roƙona in abu ya same ku maza ku komo mun ku yi ta addu'a. Allah ce da ba ruwana da ku, da ba ruwana da ku. Kun ga rashin lafiya ko musiba ko ɗan bala'i da Allah yake jefa wa mutum, to wani sa'i in ba a taɓa mutum, wani ba ka taɓa samun shi ma yana tunawa da Allah, tunawa da Allah sam. Yanzu wani in ya rasa aiki ko ya rasa kayan masarufi a gida, yayi nan yayi nan, nan ya kulle can ya kulle, yanzu zai nemo du'a'ul mustajaba insha Allahu a kasuwa, zai nemo du'a'ul mustajaba. Wani yanzu ya ce malam da Allah waɗanne addu'o'i ne suka fi ƙarfi ne a littafin nan, a gaya musu. Malam da Allah ka taɓa wata faɗan wata addu'a a tafsirin shekara 3 da suka wuce, kaga sai yau zai neme ta. Addu'ar ita ce hasbunallahu. Malam kama hasbunallahu sayu'tina Allahu ne ko mene? Malam a tuna mu ita, shekara 3 ka faɗa mana a tafsirin nan. Kaga da yake ba abun da ya taɓa shi within shekara 3 nan, ba ruwan shi da ita, ba ruwan shi da ita. Yawa, hasbunallahu sayu'tina Allahu min fadlihi inna ila Allahi ragibun. Mala ragibun ne ko rajibun ne? Ni ƙarshen ban gane ba. Wato a'a, wai yana so ya ji ta dalla dalla yanda ba za a yi mistake ba. Kar ya daɗe yana yi ashe baya kan layi. Zai tambaye ta da kyau. Alhamdulillah. Malam naji Aminu Daurawa ya faɗi wata addu'a da in an yi ta a asuba za a ga biyan buƙata. Malam na taɓa jin Dr. Sani Rijiyar Lemo, na ji Fantami ya wata addu'a, duk fa zai nemo su. Yanzu kuma kai za ka tuna mai su. Wata shekara 5 ta yi bai kula ta ba, da yake yana ɗan bushasha haka bai kula ta ba. Amma yanzu tunda abubuwa sun kulle zai nemo ta. Malam ina walaha, ya fara azumi, ya fara walaha, ya fara tsayuwan dare, ya fara abubuwa. In abubuwa suka miƙe suka warware, walla ka allam yad'una ila durrin massahu, yayi gaba. Wa du'aul mustajaba babu yanzu aljihu, yanzu kuma diary ne na ɗaukan addresses da lambobi da su complimentary cards, so suka cika aljihun yanzu. Da asiwaki ne, yanzu ba asiwaki ba ne, bairo ne.
Haka za ka tarar ɗan adam. To Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. So shi ɗan taɓawa ɗin nan, ka yi nesa da Allah, sai Allah ya taɓa ka da wani abu, sai ka gudu ka dawo masa kusa da shi ka maƙe. To sai Allah shi ma ya daɗe yana ganin ka. Ka yi ta addu'a, ka yi ta addu'a, kana so fa a warware wannan abun cikin wata 6. Allah ya ce, kai, ina jin daɗin addu'o'in bawana, a bashi nan wata da shekara 5. Ce inna lillahi wa inna ilaihi, ina fata an gane. Kai cikin wata 3 a sallame ka kawai, kai ma ka yi gaba ka bar Allah. Shi kuma Allah daɗin yaba masa da kake kana kamba mashi, ya ce ku bar bawana sai bayan shekara 5. Wannan ya gudu, ba zan sake jin yaba wannan ba. To ka gani? To irin abin nan ɗin kenan, Allah rufa mana asiri. Shi yasa Allah ya ce ka gaya ma bayina ya Muhammad, walla da ba don addu'o'i da suke ba kuna zuwa kusa da ni kuna matso ni, da ba ruwana da ku, ba abun da za ku tasamma ku ga biyan buƙata. Duk kafirin da ya tasan muku sai ya ci nasara a kanku, duk maƙiyinku sai ya rinjaye ku. Amma albarkacin addu'o'i da dukufa da kuke yi, Allah ce shi yasa nake kakkaɓe muku waɗansu abubuwa. Gharaman shine halakan, gharaman halakan. Kalma ta zo a aya ta 65, aya ta 65 ga ta nan. Wallazina yaquluna rabbana asrif 'anna azaba jahannama inna azabaha kana gharaman. Allah ya yaba wa mumunai waɗanda kullun cikin addu'o'insu zaka ji suna cewa rabbana ya Ubangijinmu isrif anna azaba jahannam. Allah ka kaɗa mana, ka kawar mana da wutan jahannama ta yi haka, ta yi haka, ka kaɗa mana ita. Inna azabaha, azaban wutan jahannama fa kana gharaman, abun halakarwa ne. Azaban jahannama abun halakarwa ne. Shine ma'anan kalman gharaman, ai halakan, halaka ce, halaka ce. Allah rufa mana asiri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza ishtadda al-harru fa abridu anis salati fa inna shiddatal harri min faihi jahannam. Idan rana tai zafi, tai zafi, weather yayi zafi, Allah ce ku riƙa jinkirta sallan azahar, kar ku fito da mutane cikin rana. Ku riƙa dan jinkirtawa ayi sallan azahar can wajen 3, lokacin da sanyi ya fara, weather ya fara sanyi, wannan degree na zafin nan ya yi ƙasa. Yawa, yanda za a yi sallan ma ana idar da ita kawai sai a la'asar tana shigowa sai a jona kawai. Shine a jam'u suri. Wannan an yi ta a lokacinta gwargwadon da za a samu raka'a ɗaya. Ana gama raka'a ɗayan ana ƙarasawa azahar ta shiga sai a jona a la'asar. Allah ya ce kada ku fito da mutane wannan lokacin in ana tsananin zafin rana. Ya ce kaga tsananin zafin ranan nan da ake yi ko ina yana tafarfasa, tiririn wutan jahannama ne, in ji manzo Allah. Tiririnta ne ta huda ƙasai bakwai, ta hana mu sakewa, sai da fanka, sai da mafifici, sai da AC, za ka ɗin ji natsuwa. Kuma tana can ƙasa ta bakwai na ita jahannama. Aljanna kuwa fi jannatin aliya, a cikin sammai ta bakwai can sama aljanna ta, amma tiririnta ya matsa mana. To ina ga wanda za a sa a ciki direct? Kai, Allah tsare mu kawai. Wala ya ce kai ba daɗi. Allah tsare mu, Allah tsare mu, Allah tsare mu. Shi yasa babu addu'an da tafi daraja, kima, tsare irin rabbana atina fid dunya wa fil akhirati wa qina azaban nar. Ka roki alherin duniya gaba ɗaya, ka roki na lahira gaba ɗaya, sai ka rufe da waqina azaban nar, ka tsare mu daga azabar wuta. Kalma ta ƙarshe ita ce wa qala Mujahid atau, atau ay taghaw. Al'utu shine taurin kai, atau shine keta haddin Allah, wuce iyaka wajen haddin Allah subhanahu wa ta'ala, keta iyakokin Allah shine taghaw. Inna lamma taghal ma'u hamalnakum fil jariya. Taghal ma'u, idan ruwa ya wuce level ɗin da Allah ya aje shi, in ya ɗan ɗaga kawai to sai duniya ta halaka. Ana ce da ruwa zai ɗaga kawai kamo ɗaya haka, da duk duniya sai sun halaka.
To Allah ya ajiye shi daidai yanda ba zai hau ya halaka mutane ba. Sai kalma ta ƙarshe, wa qala Ibnu Uyayna atiyan, atiyan ay atat anil khuzzani, atat abu mai tsanani, abu mai tsanani shine ya zo a cikin aya ta ƙarshe. Ku yi haƙuri, na san yau an riƙe baki. Atiyan ta zo a cikin suratul Haqa. Atiyan wato abu mai tsanani, mai tsanani ya bi ta kan mutu, ya bi ta kan abu ya rugurguza shi. Fi sarsarin atiya, iska atiya ita ce iska mai ƙarfin da in ta zo kan gini rusa shi take. To shine atiya. Walaqad atau an amri rabbihim, tsaurin kai, tsaurin kai, abu mai tsanani ya bi ta mutu ya gama da shi. To waɗannan su ne kalmomi da Imamul Bukhari, Allah masa rahama, ya yi picking ɗinsu, ya yi picking ɗinsu, ya zaɓo su, ya fito da su, sai ya fara fassara su kafin kuma a fara shiga cikin ayoyin, kafin a fara shiga ayoyi. To wannan shine abin da ya sauƙaƙa a yau. Idan mai kowa mai komai ya kai mu gobe, za mu shiga babi na ɗaya, alladhina yuhsharuna ala wujuhihim ila jahannam. Wannan ayan za mu ji fassaranta, daga nan aka fara, aya ta 34. Wannan abin da ya samu a yau kenan. Allah yi wa zaman namu albarka. Abin da muka faɗa, Allah Ubangiji ya datar da mu. Abin da muka faɗa na alkhairi, Allah ba mu shi cikin waɗannan kalmomin. Abin da yake fassaransu na sharri ne, Allah Ubangiji ya tsare mu. Allah Ubangiji ya ba mu ladan zama a wannan lokaci daga magariba zuwa isha. Allah sa muna cikin wanda mala'iku suka yi wa istighfari, suke neman musu gafara. Allah sa muna cikin wanda ake ta rubuta musu ladan nafila, suna ta sallah tun da suka shigo. Allah Ubangiji kuma ya karɓi taɗawu'in da aka yi na riƙe baki. Allah Ubangiji ya mana albarka. Da fatan ba a manta da addu'an nan da nake na ta nema idan aka yi azumin nan. Ina dai tunatarwa duk lokacin da aka yi taɗawu'in nan dai a tuna da mu a cikin addu'o'i. Allah ya karɓa mana, biya ma kowa buƙatan shi na alkhairi, ya kare kowa daga sharri. Allahumma izzal islam al muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'ana wa a'da'aka wa a'da'a ad-din ya qawiyyu ya azizu ya rabbal alamin ya arhamar rahimin. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. وصل اللهم وسلم وبارك وأنعم على عبدك وحبيبك محمد وعلى آله وصحبه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.